بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض، لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى، والله بما تعملون خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 22 ga watan April miladiya 2022. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam wadda aka saukar da ita irin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wata Ramadanan nan ne wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Don kuma kamar yadda karatu ya gabata, muna cikin wannan sura, Suratul Hadidi, surar da shi alhadid ana nufin bakin ƙarfi, shine fassararsa ta farko, ko alhadid abu mai kaifi, ko da ƙwaƙwalwa ce aka wasa ta, ta san Allah, ta sallama manzan Allah, to alhadid ya fito. Ta cikin hadid ake tsayar da hudud, kamar yadda karatu ya gabata. Wannan sura, kamar yadda muka ji, ta buɗe da cewar komai yana yi wa Allah tasbihi, abin da ke sammai da ƙasai, komai yana tasbihi ga Allah. Sannan sura ta tattauna da mu akan mulki na Allah, ta nuna mana rayawa da Allah yake yi da rasawa da Allah yake yi. Sannan ta karantar da mu tauhidi, kuma tauhidul kirami, domin duk wani abin da yake samamme ne, in ma dai a farko abin yake ko a ƙarshe yake shi samamme, ko a fili abin yake ko a ɓoye abin yake. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bayyana cewa shine farko kuma shine ƙarshe, shine fili, shine ɓoye. Kaga kenan kullu shay'in halikun illa wajhahu, kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Wannan sura ta gaya mana haka. Sannan surar sai ta mana baƙa'i bayan ta yi fana'i, ta ƙarar, kuma sai ta tabbatar, domin maganar halittar sammai da ƙasai Har ma a kwanaki 6. Surar ta maganar istiwa'i, sannan surar ta maganar ma'iyya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa bayinsa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Saboda haka surar tana ƙara mana imani ne, sannan ta kirawo masu imani akan maganar ciyarwa. A nan muke maganar ciyar da halitta. Ciyarwa ɗin nan dai wadda kullum za ka ga ko a yaƙi abin da Alƙur'ani zai ce waɗanda suke ciyarwa, sai ya fara kawo dukiya sannan ya kawo kawunansu. Ta yi magana akan ciyarwa ɗin nan, cewar ku ciyar daga abin da muka wakilta ku. Idan mutum ya wayi gari ya ga yana da abin da zai taimaka na abinci ko sutura ko abin sha ko wani abu da zai taimaki bawa ɗan uwansa, to ya sani daman ajiya aka bashi, wakilci ne daga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye shi ga halittu. Sannan wannan sura ta nuna cewar manzo Allah shine adda'i, shine mai kira zuwa ga wato yardar Allah. Kuma surar ta nuna ubudiyya ta manzon Allah, shi bawan Allah ne alal itlaqi. Wannan aya wadda malam ya karanto ta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa malakum, me ke gare ku kuwa bayan kun yi imani ku mu'minai, Allah tunfiqu fi sabilillah, me yasa ba za ku ci gaba da ciyarwa a tafarkin Allah ba? Idan fa ba ku ciyar ɗin nan ba, ku sani walillahi mirahu samawati wal ard, za fa ku bar duniyar, Allah zai gaje duniyar gaba ɗaya da abin nan da ya ba ku za ku bar shi duk gaba ɗaya, Allah zai zama magaji. Dan Allah shine alwarisu, alwarisu haqiqi, Allah shine magaji. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha, inji Allah ya ce mu ne za mu gaje ƙasa da abin da yake kan ƙasa ɗin. Saboda haka yanzu ɗan adam kamar ana haska masa wasu al'amura ne, ana lallaminsa, in ma bai yi ba sai ya bar wannan abun ko wannan abun ya bai shi. Shi za Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ardi, gadan sammai da ƙasai Allah ne zai gaje. In bakhiltum, shine inda tafsirin ya ci gaba, idan har kun yi rowa din, bima inda kuma anil infaqi, da abin da yake gurin ku na daga ciyarwa, fasatamutuna, to za ku mutu. Wa yakunu Allahu huwal warithu, Allah ya zama shine magaji. Walau anfaqtum, da ba ce kun yi ta maza kun ciyar, tujaruna, za a ba ku lada. Wa in lam tunfiqu, idan kun ki ciyarwa, fallahu yarithu al-arda wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Allah zai gaje ƙasa da abin da yake kan ƙasa gaba ɗaya, shine fiyayyen magada. Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai gaje halitta gaba ɗaya. Wannan ɗan adam ana gaya masa ne don yi amfani da damarsa, domin in dama ta wuce shi kenan. Kuma wannan aya ta ci gaba da gaya wa halitta al'umman manzo Allah. Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi. Anan shi alqur'ani ilimi ne na gaba da baya, ilimi ne na farko da ƙarshe, ilimi ne na sanin halitta. Allah ya ce waɗanda suka ciyar kafin a zo a fatahu makkata da waɗanda sai da aka samu fatahu makka suka zo suka ciyar, to matsayinsu ba zai zama ɗaya ba. Hikima, ɗan adam yana da wani irin hali. So da yawa idan ɗan adam ya ganka wahala kake sha, kana shan kebur, kana aikin wuya, ko baka da wani gata, ko baka da ƙarfi, gashi ku Allah ya kaddara kai ne za ka zama mabuwayi, wani babba, wani mai daraja, amma a lokacin da kake cikin ƙasƙanci, a lokacin da Allah ke jarabarka, to da yawa wani ba zai zo wurinka ba.
Saboda zai ga gaskiya kai waye, ya ma zan zo a sha wahala da ni, sai ɗan adam ya ja gefe. Amma da zarar ya ga ka ci nasara, to yanzu zai rako idin ga ma kalan ƴan uwantaka, kalan dangi. Ai da Alhaji wane da kake gani, da kishiyar kakar babar uwar kishiyar uwata sun haɗa dangantaka, wannan kala ɗan adam zai dinga yi. To Allah yana ganin halitta. Wannan sura shi sa, wannan aya shi sa jiya nace ta zo mana ƙurarren lokaci. Saboda mai? Saboda al'umma ake gabanta a yanzu, al'umma ta kusa da nesa. Kuma idan mutum zai rayu a cikin al'umma, sanin halayyar ɗan adam shine babban nasara a rayuwar duniya. Saboda haka ɗan adam yana da halin son zuciya, ya fi son ya ci bilis. Ɗan adam baya son a sha wahala da shi. Yayin da kake karamar sana'a ko kana rana ko kana aiki, kowa sai ya gudu. Amma da zarar an samu, sai a zo a baibaye ɗan adam. Wato kenan ɗan adam yana da irin wannan a halayyarsa. To shi yasa Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Amma wa kullum wa'ada Allahu husna. Wannan karatu ne mai zurfi yan uwa a rayuwar duniya. Yanzu ala sabilil misali, in ka ɗauki siyasan nan da ake, wadda rayuwa ce da yawa, za ka ga wasu sai an ci, sai sun ga ta fada, sai zo su lullaɓe mai mulki, da sun hango ta ƙare to sai su gudu. To ƙur'ani dama ya gama wannan, karkai samu wani mamaki, ƙur'ani ya yi ma maganar wannan. Sannan a cikin ƙarƙashin haka ne har yanzu da yake sunnar Allah ce, walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kullum muna maimaita wannan a cikin karatukanmu, sanin sunnar Allah da sanin halayyar ɗan adam da aiki ɗin nan da iza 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 iza. Wala Allah kuma wani bai zo da wurin ba, tunda an ce da wanda ya ciyar kafin fatau makkata da wanda bayan fatau makkata ya ciyar ba za su yi daidai ba, amma kowa an masa alƙawarin aljanna, amma ba matsayin su ɗaya ba. To akwai kuma wani ɓangare daban da yawa ɗan adam idan ya to a cikin lamarinsa zai iya tafiya suna mu'amala da wasu, suna tare da shi, dab da shi suke, amma kuma munafukai ne su kuma. Su babban abin da suke so, sun fi son a tsaya a haka. A duk lokacin da ci gaba ya zo, su kuma a lokacin za su nuna adawarsu da baƙin cikinsu. Kaga nan ma shari'a sai ta kalli nan. Saboda haka wani zai zo ne ya zauna yana nan yana munafunci, yana munafunci, yana kutun gwila, sai Allah kuma sai ya kawo wani. Idan Allah ya kawo wani, shi kuma wannan wani da gaske yake yi a ci gaba tsakani da Allah, to anan kuma wanda ya zo daga bayan fa shi kuma ya fi wanda aka fara da shi a cikin aiki, domin shi na farkon ya ƙi motsawa, ya ƙi barin abin ya ci gaba, mugu ne. Sai Allah ya fasofa ya tilau bi qaumi ɗin nan, ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, in yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika Allah bi aziz. Ita ma tana nan, kuma wannan ayar ita ma tana nan. Ya danganta da waye mutum da suwa kake mu'amala. Ana fata fahimci wannan. Saboda haka matakin farko, ɗan adam a rayuwarsa ya kula da waɗanda suka yi gwagwarmayar farko, sun kyautata tafiyar, sun yi imani a tafiyar, sun taimaka wa tafiyar. To ba a son ka zubar da wannan mutanen farkon, ko da ko za su iya zuwa su ma su yi aikin alhairi, sai dai idan wata falala da daraja da miza ta zo daga waɗanda suka zo daga baya. Amma kada ka manta da ɗiban farko, Wanda kuka yi gwagwarmaya da su tsakani da Allah. Wannan a rayuwa ake gaya ma gaba ɗaya. A zamantakewa ta gida ne, a zamantakewa ta unguwa, a zamantakewa ta makaranta, a zamantakewa ta mulki. Kar ka manta da waɗanda kuka fara aikin alhairi da su, ka kula da 'yan tayi daɗi, ka zama watsakakke, in ji Allah. Akwai 'yan tayi daɗi, a kula da wannan. Sannan a kula da kuma wanda ya zama autan fuka-fuki, ya hana tafiya, shi baya son ai gaba, sai Allah ya kawo waɗanda za a yi gaba a tafi da su. Kaga abin biyu ne kenan. Yawa, ai kaga damar rayuwar akan haka take. Ba iza din bace dai, ai iza ce. To shine anan wannan aya Allah ya ce la yastawi minkum, a cikin ku ba za su yi daidai ba fa, man anfaqa min qabl al-fatahi, wanda ya ciyar kafin a fito makkata. Ta nake kafin a fito makkata ba wahala ake sha ba? Ba an koro su sabon su tafi Habasha ba? Na'am, ba an sake korar su sun tafi Habasha ba? Ba an sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shi Abi Talib ba? Ai sira muke bi ko? An hana shi mu'amala da kowa, sai da suka shiga kurkukun takunkumin tsaro shekara nawa? Shekara 3 ba kaɗan. Abinci ma sai dai aka yi musu a ɓoye. Har da ƙarshe irin su Bilalu, wace azaba ce ba ya musu ba, irin su Ammaru bin Yasir, irin su Sumayya, ai duk an azabtar da su. To a lokacin shiga musulunci abu ne mai wahala. To kaɗan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, mun karanci maganar an yi Badar, aka zo aka yi irin su Ahzab, daga nan aka samu kuma aka zo aka fito Makka ta zo aka ci nasara. To daga nan da mutum yana makale ya ƙi zuwa, sai da ya ga an ci nasara gaba ɗaya da wuce, a annabi ai mu naka lalace kai ɗaya, ba za ku yi daidai da waɗancan da suka sha wahala ba. To saboda kaga rayuwa tana da irin wannan. Ina fata karatun nan ya fito a rayuwa ko? To min qabl fatai man anfaqa amwalahu qabla fatai Makka, qabla fatai Makka wa qatala, kuma wanda ya yaki kafin fito Makkata ba zai daidai da wanda sai da nasara ta samu ba. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Haka Allah ya ce na farkon nan su ne suka fi kololuwar daraja, wanda suka yi a ciyar, suka yi yaƙi kafin fito Makkata. Wato ba da fito Makka, wato su na farkon su ne mafiya ɗaukaka, tunda musulunci ya riga ya ƙarfafa. Faman anfaqa ba'da zalika, wanda daga baya kuma ya zo ciyar wa qatala, fa huwa duna man anfaqa wa qatala qabla zalika. Kaga an ba kowa haƙƙinsa. An gane? Yawa, to ai hatara. Halaga wata mala. Kada dama ta samu waɗanda kuke mu'amala da su na gaskiya, mutanenka na farko, saboda ka shiga daula duk kai watsi da su. Ba daidai bane. Ba daidai bane. Ka kula da mutanen da kuka zauna da su. Ai wani abun yana kuwa a rayuwa da yawa. Sun yi sababbin abokai waɗannan kuma abokan ko abokai ne na mazaje ko kuma abokan zama ne mataye, da zarar kuɗin nan ya ƙare za ka neme su kamar mage ta daka wa ɓerawa wanda sun gudu, sai a bakka da na daɗin. Ko ba haka ne? Yabba ana haka. To ya hattara yan uwa. Yawwa, wannan shine yayi. Ko iya nan muka tsaya gaskiyar magana, wanda yake mu'amala da al'umma zai san makama a cikin rayuwarsa. Amma Allah ya ce wa kullum adallahu husna, dukkaninsu za a ba su aljanna, amma ba iri ɗaya ba. Saboda haka idan mutum yana da jama'a da yawa zai game da wanda yake 100% yana yi, wani 75 ɗinsa zai baka, wani 50 ma zai baka, wani ma 25 zai baka, wani ma 10 ne baya yin ka. Amma da haka za ka yi ta haƙuri. Eh, haka za ka yi ta haƙuri. Eh, kulluhum ila aljannati insha Allah. Wallahu bima ta'maluna khabirun. Allah fa masani ne da abin da kuke aikatawa, yana ganin ku. Ya san waɗanda ana wahala ba za su zo ba sai daɗi ya samu. Kuma ya san waɗanda in daɗin ya ƙare guduwa za su. Wato wani yana cewa wane ne, wai ya rasa mafaɗa ne, babarsa wane ne, wani mai waƙa ne yake faɗa wannan. Wai wasa ba shi da mai mafaɗiya, wai haka da yake faɗa.
To irin wannan duka Alƙur'ani yana nuna mana wannan. Fa yajazikum, duk ya san halin ku, zai muku sakamako. To daga nan za a shiga wani zaburarwa kuma, tunda akan magana ciyarwa ake yanzu. An yi magana sayyidina Usmanu a jiya ko, wanda ya ba da dirhami dinari nawa? Dinari 1000, wanda ya kai wajen naira miliyan 114 har da 'yan canji. To har yanzu dai akan magana ciyarwa, ita halitta kamar yadda Allah ya ce alkhalqu iyalillah, wato ciyar wannan da taimakawa ɗan adam tana da lada fiye da sauran wasu ma ibadojin na nafila. To shine Allah tabaraka wa ta'ala zai zo da sigar in ka ciyar din ba wai haka zai barka ba, domin ɗan adam ya ce taimaka min ka ban wani abu, kawai babu wani sharaɗi, in ka bashi ba ka sa ran wani abu. Eh, to amma idan za ka yi mu'amala ɗan adam, wani na shiga matsala, da Allah ka taimaka min da rance, kaga ai kana sa tsammanin nan gaba zai biya ka. To shi yasa Allah ya yi mu'amala da mutane akan wa zai ba Allah rance, duk da Yahudawa 'yan iska sun ce aushe ma talaka ne da suka ji wannan nassin. Ai Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Da suka yi mitin din ma suka ce auka jama'a, wai Allah wai rance yake so a bashi, Allah kuma da rance, ashe ma talaka ne ma in dai sai an bashi rance. Sai Allah ke to naji. Wato shi ya kawo sigar rance ne saboda mu'amala da hadirin al'umma, dan ka san ya ajiye zai baka. Sai Allah ya ce ne
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Man zallazi yuqridu Allah, waye zai rantawa Allah? Eh, kaji fa, shi Allah ba shine mai halitta duka. Kai ka san ana kiɗawa ne da hankalinka kawai, da kai da abin da ka mallaka da duniya da kowa da kowa na waye? Na Allah ne, tunda tun a baya ce shi ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke cikinta, kuma shi zai gaje. Amma anan ya zo da siga cewa wa zai ranta masa ƙaraban hasanan, kyakkyawar rance, biyan faƙi malihi. Ina ne rance? Ciyar da mutane. Ciyar da mutane shi ake kira rance, ka taimaka al'umma fi sabilillah. Ayyukum yuqridu Allah, waye zai ranta Allah? Da an yukhrija sadaqatan lillah, ibada sadaka dan Allah. Sai ul islam anan yace sammahu qaraban, Allah fa ya ambaci abin rance ne ba a ga tumalan litata haqqaqa bil jaza, idan ka tabbata za a saka ma. Wal insanu idza talaba minka ata'an, shi mutum in yana nemo wata kyauta a gurinka kawai la tantazir minhu jazaa, baka jiran ya saka ma, inda ta caye ya baka. Wai za talaba minka shay'an ala wajhi al-qardi, amma in yana ma a sigar rance kana tabbatarwa zai biya ka. Shi sa Allah ya ambaci abin da sigar rance, irin abin da za a baiwa miskinai talakawa kenan. Allah ya karɓi rance ne tabaraka wa ta'ala. A Shehul Islam ya kawo yasa nan yace za a zo da bawa, Allah zai zo da bawa ranar tashin alkiyama dan a nuna ma a cikin bayin Allah ake samun yardar Allah, a cikin taimakawa bayin Allah Allah ke yarda da kai. Ba wai Allah zaka gani kiri da muzu, wala tudrikul absar huwa yudrikul absar huwa al-latiful kabir. Idanuwa ba sa istidrakin Allah. Istidraki ayat ta faɗa, ba fa karatun jiya za a warware ba. Shi Qur'ani yana nan baya warware kansa. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan katira. To yake ikhtilafi din ko kalilan babu a cikin Qur'ani. Can da aka ce wa makon na ga'ibina, ana magana ne da wasu mutane na gaba gaba. Wannan aya ce la tudrikul absaru tana nan. Istidraki ganin abu A to Z shine istidraki. Yawa, a gane wannan karatun ai larabci ne. To saboda haka ga hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi, Shehul Islam ya fara kawo sardin abin da hadisin ya kunsa, wato abin da zai afku a ranar alkiyama ne. Allah zai kira wani mutum. Ka san Allah Allah ne, yanda ya so haka yake yi, kuma sai dai imani. Allah sai kira wani mutum, sai Allah ya tsayar da shi. Idan ya tsayar da shi a gabansa sai ya ce wane? Sai ya ce labbaika ya rabbal izzati, Allah kenan.
Wane ya ce Allah kenan. Sai Allah ya ce kaga na yi rashin lafiya, na yi rashin lafiya, baka je ka duba ni ba a duniya. Yanzu duk Allah, duk annabi, in ba dan hadisin annabi ne ba wannan ba, wani kana faɗan wannan ba sai dai a bika da dutse ba. To amma karatu ne, ilimi ne, hadisin manzan Allah ne. Ya Allah ce kaga na yi rashin lafiya amma har na warke baka je ka duba ni, kuma ka ga na ne muka ciyar da ni baka ciyar da ni ba, na ne muka shayar da ni baka ciyar da ni ba. Sai mutum ya ce haba haba Allah, yaya za a yi in zo in duba ka ko in ciyar da kai bayan kai ne ubangijin halittu? Ta ina za a yi haka ya Ubangiji? Yaya zan ci shayar da kai bayan kai ne ubangijin halittu? Ta ina zan ciyar da kai bayan kai ne ubangijin halittu? Ta ina zan je dubiya? Sai Allah ya ce a'a, yanda abin yake, bawa na wane ne ya nemi ka taimaka masa, da ka taimaka masa da ni ne ka taimakawa, ni ne da ka bashi da ni kaiwa. Eh, kowa ya ba mu ya baiwa annabi. Eh, to haka ya ce da ka bashi da ni ka baiwa, da ka shayar da shi da ni ka shayar, da ka ciyar da shi da ni ka ciyar. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyamah ya bana adama maridtu falam ta'udni qala ya rabbi kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin qala ama alimta anna abdi fulanan مريض فلم تعوده أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده يا ابن آدم استطعمتك فلم تطعمني قال يا ربي وكيف أطعمك وأنت رب العالمين قال أما علمت أنه استطعمك عبدي فلان فلم تطعمه أما علمت أنك لو أطعمته لوجدت ذلك عندي يا ابن آدم استسقيتك فلم تسقني قال يا ربي كيف أسقيك وأنت رب العالمين قال استسقاك عبدي فلان فلم تسقه أما إنك لو سقيته وجدت ذلك عندي. Shine hadisi na riga na fassara ma'anarsa, kuma hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Birri was Silati wal Adabi, babun nan na falalar dubo mara lafiya. Hadisin yana da lamba 4661. Ce Allah bawa ya ce Allah ce da bawa, na yi rashin lafiya baka duba ni ba, na nemi abinci baka ce da ni ba, na nemi wato ashe da mu'amalar bayan Allah ake samun Allah. Shine karatun. Da mu'amalar bayan Allah ake samun Allah. Ta cikin mu'amala da bayan Allah za ka samu wato lamarin Allah ɗin. Wannan hadisi ne mai zurfin ilmai a cikinsa, kuma ba magana inkari, haka abin yake. Eh, mu'amala da bayan Allah a nan ake samun yardar Allah. An gane? Idan ma mutum bai gane wannan ba, Hausa suna da kalmomi da yawa irin wannan. Za ka ji bashi yana cewa komai in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Kaga yana wasalar da kai ne, ko shi bai ma san ya wasalar da kai ba. Ko yaro ma za ka gani da ya tsinci wani abu sai ce Allah ya ban, ko babu? Allah ya ban. In ya tsinci wani ce Allah ne ya bani, ba ba Allah ya gani ba, amma zuciyarsa ta yadda Allah ya bashi. In ma ya ji ya ce zai wayyo Allah, da ka wanka masa mari zai ce wayyo Allah, wayyo Allah, ba ka ji ba Allah ya gani ba. Kaga ta cikin halitta ne, komai ta cikin halitta ne. Nazzalal miskina, ya saukar da miskinin a matsayinsa. Kullu ma amilta lil miskini, da abin da kai da miskini kai mu'amala ne da jalla wa ala. Yawa shi mamallaki yana gudanar da mulkinsa ne ta cikin abin da ya mallaka. Shi ko Allah shi ya mallaki komai, shi ya mallaki halitta. Idan akaza al-insanu sadaqa, to saboda haka idan dan adam ya riki sadaka, wa ba fi yadil faqir, ya duga ya baiwa talaka, faqad wa ba fi yadillahi, Allah ya baiwa. Eh, duk wanda ya baiwa miskini ya baiwa Allah. An gane yayi. Hattal miskina, shi kansa ma miskina cewa a danin lau, kai ka ba Allah, shi kuma tare Allah ya wai ko kuwa kaga duka wato abin yana komawa daga inda abin yake. Inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un. Ga wani karatu ma, wato wata rana sai da Aisha ce, matan manzo Allah kenan, sai ta fitar da sadaka za ta bayar, har almajiri ya zo ya ce allazi wahidin, sai ta ɗauki sadakar. To daga baya kuma sai ta dawo da sadakar, sai ta goggoge abin da ta ba, sai ta sa wannan sadakar turare, ta sa turare a jikin sadakar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a Aisha, wannan kuma wani irin sabon karatu ne haka? Sai ta ce, a'a, ai sadaka idan an bayar Allah ne yake hannun Allah za ta yi, gashi ko mutum ne za a ba sadaka. To saboda haka tunda sai ta je hannun Allah, garan sa mata turare tukuna kafin ta je hannun wanda zan ba din. Sai manzo Allah ce, to yanzu kika fahimci karatu. Eh, shine ya qala al'ana fa iti Aisha, yanzu kika wasala. Shine karatun ai. Yawa, shine wato alfiqhu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hakaza, haka wato fiqhu yake, ma'ana fahimtar ta cikin bayin Allah ake samun yardar Allah. Amma saboda an yi yawo da kwakwalen mutane, sai wani zaka saki kowa ma ka kama Allah. Kamar yadda ka san a wancan sadaka ɗan adam da aka baiwa Allah ka ba, to haka biyayya ɗin ɗan adam ne zai nuna ma hanyar da zaka bi Allah. Dan kare ba za ga Allah ba. In mutanen nan dai su ne aka ajiye maka. Daman tun farko dai da zai kawo baban baban babanmu Annabi Adamu, me ya ce? Ba ce halifarsa ba ne? Wai zai qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To kaji, to magana ce ta ciyarwa ta kawo wannan. A magana ciyar wannan, idan mutum Allah ya ba shi dama ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, kada kai rowa, Allah aro ya baka. Ina jin a jilsan nan mun sha karanta kissar mai kaza, mai kazan nan ko mai kaza, wala Allah sun mamanta saboda tsohuwar kissa ce. Abin da ya faru, wani bawan Allah ne mai kuɗin gaske, mai kuɗi na gaske, sai ya amarya, kuma ya siyo kaza irin da ya zo nan da ake da kaza, kamar ba tun yanzu ake wannan ba, ya kai ango, ba tun yanzu ake zuwa da kaza ba. Ya zo da kaza a gida, yana suna buɗe kazan nan za su sai almajiri ya zo, wala Allah za a tuna, ya ce a taimake ni dan Allah, dan zatin Allah. To bara sai ta ɗanyi ƙara haka, sai ya turo wannan matar, ya ce ki je ga masa dan Allah ya tafi ba mu guri. Ita wannan amarya tana buɗe ta ce mai gida ya ce ka tafi ka ba mu guri. Ya ce to shikenan. Allah ga mata mala. Tafiyar wannan bawan Allah, ashe ran bawan Allah ya ɓaci. Wannan mai kuɗin sai da ya zama talaka fitik, gidan ya saya, aure ya ƙare, ya koma almajiri buzuzu. To shi kuma wancan bawan Allah, ashe daga washe garin nan Allah ya buɗe masa wata hanya, sai zama miloniya kuma. Matan nan ta gama zawarci, an gama komai. To kai sabon mai kuɗi, tsohon almajiri kenan. Ina fata an gane. Ba sai ya ganta ba, ita ba ta san shi ba ne, shi ma bai san ita ba ce. Kai dai aka yi aure, alaga wata mala, a dan ƙareren gida, alaga wata mala. Eh, ran da aka tare, shi ma ya so kaji. To wancan tsohon mai kuɗi, tsohon mijinta, sai to takwas takwas, shi ma ya zo ya bar dan ƙareren gida. Allah zuwa hidin a taimake ni dan Allah ta. Shi ne ya ɗauko wasu kaji daga cikin kajin da ya kawo, ya ce ki je ki ba wancan almajirin. Tana buɗewa sai ta bashi, sai ta da jikinta ya yi sanyi. Sai ce ya aka yi na ta ce na yi mamaki, tsohon mijina ne wanda wani almajiri sanda muka yi angwanci ya zo ya kori almajirin, kuma yau shi na gan shi ya zo fitik. Shi ma sai sun koyar da kansa.
Sai da aka ja lokaci ce, to kin gane wannan almajirin da aka kora? Sai ba zai ce, ya ce ni ne. Shi ne suna cewa wali ne kaza ko kissar kaza, in ma dai kun manta da ita yawa muku da an daɗe ta. To gaba ɗayan rayuwa haka take. Yawwa, in ka ji Allah yana cewa kayi kayi, to kayi. Kuma a nan akwai dajiya da za mu kafin mu wuce nan. Akwai abubuwa na mamaki da suke kasancewa gaskiya abin takaici ne, kuma abin tausayi, kuma abin kunya, da sigar rigar malinta a ce a ciyar a shayar wasu daga cikin mutane da sigar malinta, a ba su abin da mutane za su ci a raba musu, amma su ƙememe, su malkaɗe abin, su maƙalƙale, su ɓoye shi da sunan malinta. Wannan abin kunya ne, abin takaici ne. Mutumin da zai tsaya a gaban mutane ya ce ku ciyar ku shayar, ka faɗi wuta ka faɗi aljanna, kuma kai a baka ka narke ka ɓoye, wannan abin kunya ne. In banda Alƙur'ani ya wanke mana ƙwaƙwalwa, muna ganin komai a fili, sai ka sha mamaki. Ai idan mutum aka ba shi abin al'umma a matsayinsa na malami ya ƙi yin aikin, ai da kunya ka sake dawowa washe gari ka ce jama'a ku ji tsoron Allah. Ba na ba ku labarin wannan mai gyara ba? Ana ba ku labarin mai gyara. Mai gyara irin kayayyakin gyara ɗin nan da ake. To saboda haka shine gyara, wani ɗan ƙabila ne ya kawo masa gyara. Gyaran na rediyo ne lokacin da ake irin wannan. Wani malami ne yake ba da wannan ya kara, wani babban malami ne a garin nan Kano yake ba da wannan. Saboda haka mai gyaran nan duk lokacin da ya hango ɗan ƙabilan nan ya to, sai in ya zo ya tambaye shi a bashi abin gyaransa, sai ce ka je sai gobe ka dawo. In ya dawo gobe ya ce sai jibi, in ya dawo jibi ce sai gata. Ran nan dai ɗan ƙabila ya ga ba sarki sai Allah kawai sai ya toka dangadan. Mai gyaran nan yana kallon wannan ɗan ƙabila sai ya tashi kama sallah. Ya kama sallah. Allahu akbar. Shi ko ɗan ƙabila ya je gefe ya tsaya. Zai ga kora kayan nawa za a yi. Mai gyara in yi Allahu akbar, ya ɗan ƙabila ya ce ƙarya. Sami Allahu liman hamida ce ƙarya. Kaga a nan ba sallar ce ƙarya ba. Ai a yanzu ba wanda ya sai zaka ji kansa ne. Malami ya ce a ba da abu dan Allah, a kawo kuma dan Allah, a danka abin a hannun malami kuma ya mursisi. To daga rannan wa za ka zo ka ce ayyuhan nasu ittaqullah? Ai gaba ɗaya za ce ƙarya.
Allah ya ƙara lafiya.
Kana jama'a ku ji tsoron Allah. Shi kuma wanda yake sauraron lacca ta kai yana makaryacin banza, ko bai gaya ma da baki ba, zuciya tana cewa ƙarya kake. Zuciya tana cewa ƙarya ne. Idan wani abu zai zo ya haɗa mu faɗa da halitta, kada Allah ya kawo shi. Duk abin da zai zo nan ya haɗa mu faɗa da mutane a cinye musu haƙƙinsu, kada Allah ya kawo ma ranar. Kada Allah ya kawo wannan ranar. Kada Allah ya kawo ta. Wato abin sai na kalli abin da ba dan Allah ne ya faɗi halin malamai ba a cikin Alƙur'ani da kansa, da za ka sha da sai ka ga abin mabarakwai. Idan ka duba Suratul Tauba, akramakumullahu, ka duba aya ta 34 zuwa aya ta 35, mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa? Sai da ya kira duk masu imani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Dama ka'ida irin wannan kaji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka nutsu, akwai saƙo gingime ne. Duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu, akwai gundume man saƙo, wani gundume man saƙo za ka ji. Ya ayyuhal ladina amanu, sai Allah ya ce ya ku masu imani, inna kafiran min al ahbari. Inna kaga litta'kidi ne. Yace wallahi da yawa daga cikin malaman Yahudawa war ruhbani da masu ibada, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, yan iska ne, yan damfara ne, ba malamai ba ne. Inji Allah. Da yawa daga cikin ƙwararrun malaman Yahudawa Da masu fakewa da addini, la ya'kuluna amwalan nas bil batil. Ba wai malintar suke sa riga ta ba, wata dama ce ta bara da maula da damfara da danne abin hannun mutane, in ji Allah. Suratu Tauba ce. La yakuluna amwalan nas bil batili wa yasudduna an sabilillah. Kaji halayyarsu da malaman Yahuda ake. To amma al'ibratu bi umumin lafaz fa la bi khusus sababi. Idan ɗaya daga cikin al'umma manzo Allah ya sa wannan riga ta yi daidai da shi, ya ce suna hana mutane su karɓi gaskiya. Duk inda suka ga za a gaya mutane gaskiya a wayar da kansu, ba sa da buƙata, ƴan kankano ne. An gane? Yace su wai sudduna an sabilillah. To sai Allah ya ce wallazina yakunzuna zahaba. Kaga alqur'ani a ƙare yake, wannan yakunzuna zahaba ba wai ana nufin iya masu kuɗi ba ba. Duk mutumin da aka ba shi wani abu ko yana da ikon taimakawa sai ya taskace. Wal fidda wala yunfiqunaha, ba ga Allah ce ba, suka tattare ba sa ciyarwa fi sabilillah. Sai Allah ya ce da manzo Allah fa bashirhum, bakanta musu rai. Wannan ba bishara ce ta wai ai farin ciki ba, bakanta musu rai bi azabin alimin, da azaba mai zafi. Saboda haka na kusa da nesa, jagorori su yi hattara. Idan mutum ya baka abu daga kai sai shi, dan Allah ya baka, to wannan kaga baka da wata matsala. Eh, amma abin da za a baka a bainar jama'a, to wannan ya fi komai haɗari, domin wa'azinka zai zama akwai garari. Kai kanka in kana da tunani, sanda kake gaya mutane ma kawai kana kallon ta dan wancan kabila ne, suna jama'a idan Allah ku lokaci suna ƙarya, an yi mun gani ba za mu sake yadda ba. To wannan aya akwai abin tsoro da aya ta gabanta. Saboda haka wannan ayoyi da muke ciki na suratul Hadidi akan maganar zabararwa ciyarwa take, kuma kowa ya bakin gwargwadon ikonsa. Yawa, kowa ya gwargwadon ikonsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa yudaihu, Allah zai ninka wanda ya ciyar, lahu ga shi gare shi, min asharin, in ka ciyar da abu ɗaya Allah zai baka 10 ila sabai mai ati har zuwa 700, kama zakara fil baqara, kaman yanda Allah ya ambata a cikin suratul baqara. Walahu ajrun karimun, wanda ya baiwa Allah rance ɗin nan yana da babban lada wanda yake gashi kuma Allah zai yarda da shi kuma Allah ya karɓa abin. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo kuma maganar waɗanda suka sa rigar musulunci amma munafukai ne. Sai Allah zai musu wani abu, wato aljaza'u min jinsil amali. A sakamako yana zuwa ne kwatankwacin yanda bawa yayi aiki, yanda ka fuskanci Allah haka Allah zai fuskance ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Su waɗanda suke ciyar wannan da Allah zai ba su wato lada mai girma. Wace rana? Yau mataral mu'minina, ranar da za ka ga muminai da Rasulullahi ake da kuma duk mai imani, wal mu'minati, za ka ga muminai mata, ya sa'a nuruhum, hasken su yana kai kawo, baina aidihim, ta gabansu, wato sun samu hasken yardar Allah, wa bi aimanihim, ta damarsu, ta bayansu, saboda imanin nan nasu. Wayu qalu lahum, kuma abin da za a sa mala'iku su dinga cewa da su ana bushara kuma yau, kai yan gata, yan gata, kun ji daɗin ku yau. Haka za a ga ya muminai maza da muminai mata, bushara kuma yau ma, yau ba farin cikin ku, jannatu, aljannatai ne da za ku shiga, tajrimin tatar anharu, wanda ƙoramu suke gudana ta tsakanin su. Kuma fa kun shiga aljannan nan, khalidina fiha, ababan kaddarawa dawama ne, ba za ku fita ba. Kai, zalika huwal fawzul azim. Wannan shine rabo babba, a ce bawa ya sami yardar Allah ya shiga aljanna kuma ba zai fita ba. Wannan shine babban rabo.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
To, sadaqallahu alazim. Allah ya saka ma da alheri. Ya alarama malam Nura. Allah ya biya. Wato munafukai su wasu jinsin mutane ne matsorata. Su kuma muminai wasu jinsin mutane ne jarumai. Su ma kafiran haka. Shi kafiri ya ce ba an ƙi Allah ɗin, an ƙi annabin, sai ya yi abin da za a yi. Shi kafiri kenan. Shi kuma mumini shi ma ya yi takifi a cikin lamarin Allah da manzan Allah. Ya ce muna yin Allah, muna yin manzan Allah, sai dai a yi abin da za a yi, sai a ja daga. Baina baina mazabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, su ne munafukai. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Daman daɗina da alaramomi kenan da za da ce wajen. To shi munafiki matsoraci ne, inda ya ga ruwa ta sha, to a duniya haka yake. Da ya ga dugudugu sai wajen muminai, alam na kuma akum, da ya ji dugudugu sai koma cikin kafirai. To shi yasa Allah zai masa sakamako da irin wannan a ranar kiyama. Ina kawo summarizing ɗin abin karatu ne. Sai an je lahira an raba pass na tafiya aljanna mai haske. Kafirai tun wurin Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce ku shiga wuta kawai. Amma sai tara muminai, munafukai suna ciki sun yi tsuru, tunda daman yaudara suke a duniya, suna ganin kamar ruwa ta sha. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala zai raba musu pass, kowa ga pass ɗinsa na mai haske. Haka fa za a yi. Sai su hau kan siraɗi, muminai suna tafiya cikin hasken nan, suna tafiya cikin hasken muminai, munafukai suna baya. Can sai an kusan tsallakewa, Allah sai kawo sur, wato wani kadarko ne haka, sai a sa a tsakiya. Nan ɓangaren inda muminai suke haske ne, amma ɓangaren inda munafukan suke duhu ne. Sai ka ji wa munafukai, ku tsaya, ku taimaka, ku tsaya mu ɗan ɗosa na. Sai ce a'a, ba tare muke da ku ba a duniya muna ce eh ba, eh ba tare muke da ku ba. Kaga an saka musu da abin da suka yi ne. Su suna ganin kamar tunda sun ci bulas da munafincin su a duniya, a lahiran ma za a ɓoye wa Allah. To shi za Allah ya saka musu da irin abubuwan da suke. Shine abin da malam ya ja a taƙaice. Wannan aya take cewa yau mai kulul munafiquna, shine karatun. Ranar da munafikai za su faɗa, maza munafikai, wal munafiqatu, da munafikai mata, lillazina amanu, ga mu'minai, unzuruna, ku dala ku dan saurara mana, ku dan jira mu, ku jira mu, na kata bismin nurikum, za mu dan ɗausana daga hasken nan naku. Kila sai a ce wasu munafikan istihza'an bihim, dan izgilanci gare su da su ma yaudara suka yi. Sai a ce a irji'u wara'akum, ku koma daga bayan ku mana, ku koma baya, faltamisu Nura, akwai wannan hasken. Faraja'u, sai su dawo. Fa duriba bainahum bisurin, sai a sa kadarko a tsakaninsu. Lahu babun, wato ba ya san babun baɗilhu ba. Kaga daidai gurin da ba ya kan kai mun babun baɗilhu ya dan tanka. Wato lahu babun, wannan kadarko da aka sa yana da ƙofa, baɗilhu fihi rahama, inda daidai mu'minan suke wajen rahama ne. Wa zahiruhu, amma bayan inda munafikai suka koma, min qabalil azab, azaba ce. To daga nan sun san sun shiga cikin matsala. Yunadunahum, sai kaji munafikan suna, ya ku mu'minai, ya za ku tafi ku mu, ku taimaka mana mana, gaba ɗaya ba muke da ku, alam na kun ma'akum, yanzu ba tare muke da ku ba. Eh, aji ne amsa, ba tare muke da ku ba, ba ta kalubale ce, eh, ba tare muke da ku ba. Daman can a duniya yaudara ku kai, walakin nakum, sai dai daman ku fatantum anfusakum, kun fitini kanku ne da munafinci, wa tarabbastum, Kun zauna kuna jiran sharri ga muminai, kuna neman wani bala'i ya same su. Wartabtum, kun yi kokonto a cikin musuluncinku. Wa gharratkumul amaniyu, buri ya ruɗe ku, shine al'amaniyu, wato jam'i ne na buri. Kuna sa rai kafirai za su muku wani abu, hatta jaa amrullah, ko hatta jaa amrullah, har al'amarin Allah ya zo. Me al'amarin Allah? Mutuwa. Wa gharrakum billahi al-ghurur, dan yaudaran nan, dan ko nayin na farko Iblis, shi ya yaudare ku, shine ash-shaytan. Inna Allah tabaaraka wa ta'ala zakara anna al-munafiqina yukhadi'unahu. Allah ya faɗa a cikin wannan cewa su munafikai suna yaudara Allah, ko khadi'uhum. Kaga ana zaka ce kamar Allah ma mai yaudara. A Allah mai musu sakamako ne da yanda suka shiga, ta ƙofar da suka shiga, kwanan awon da suka auna da shi za a auna musu. Shine ayyuka fihum, zai saka musu alal mukhada'a, a bisa dabarar su ta yaudara. Inda ma kalu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wa laysa haqqan innahu, inda suka shigo cikin jama'a sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma ba da gaske ba ne. Salimu min sayfi shari, kawai dai sun zauna ne ba za a yaƙe su ba. Shi za Allah yake cewa ya yi wan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa galiz alaihim. Malaman tafsiri suka ce abin da wannan aya take nufi, yayi wan nabiyyu jahidul kuffara bisayfi wal munafiqina bil lisani. Su da harshe ake yi a kansu, amma ba za a ɗau takobi a yaƙi munafiki ba. Ba za a yaƙi munafiki ba da takobi, saboda ya sa rigar musulunci. Jagoran su dai Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, wanda shine shugaban munafikai, wanda sanda ma ya zo mutuwa cewa wai in ya mutu a bashi rigar manzon Allah, saboda in ya shiga kabari ko da mala'ika zai gan shi shi to ai riga wannan rigar kaga ba za ta amfane shi ba. Saboda haka sun cuci kansu ne, kamar yadda suke cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma ƙarya suke. Sun kuɓuta ne kawai daga takobi. Ma kutulu, ba a yaƙe su ba, wa salimat amwaluhum, dukiyoyin sun kuɓuta, walakin haza muddata hayatihim, amma ba wannan iyaka rayuwarsu ce kawai. Sai mutuna, za su mutu, wasu yi ba su kuma za a tashe su. Fa idza bu'isu, idan aka tashe su, ursilan nasu, za a taso mutane ala sirada, kan siradi. Al-kufaru yajiduna sirada zulmatan shadida, kafirai su samu siradi yayi baki kiran, la yaqdiruna ala al-mashi, ba za su samu damar tafiya ba alayya kan wannan siradi. Fa sayaqatuna fin nar, ko fa yasqutuna fin nar, sai su dinga fadawa cikin wuta. Wa man qala la ilaha illallah, wanda ya faɗi la ilaha illallah dan Allah, istanara amamu, sai hasken gabansa ya wannan haske ya haska gabansa. Fal muslimuna, sai musulmai na gaskiya, yaslukuna sirata, sai saukan sirati. Wa nuru la ilaha illallah Muhammadu rasulullah amamahu, hasken nan na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah tana gabansu. Wa an aymanihim, da damansu, wa shama'ilihim, da hagunsu, wa khalfihim, da bayansu. Wal munafiquna, munafikai kuma kadalika, su ma a farko hasken zai haskaka musu. Qaluha, dama sun faɗi la ilaha illallah, amma ta buge. Sabaka lahum nurun, sai haske na farko ya shiga gare su aidan kuma, hatta dakhalu sirata, har sun kan sirati, fadufi'a, sai a bushe hasken. Shine fadufi'a nurul munafiqin, sai a bushe hasken munafikai, la'annahum qaluha bil lisan faqat, domin da harshe suka faɗa kawai. Wa ma wasala ila alqalbi, bai shiga zuwa zuciya ba. Fasaru yarji'una, sai su dawo, yasquna, suna faɗawa finnar, cikin wuta. Wa yunaduna almu'minina, suna kiran mu'minai, irji'u wara'akum, wai ku dawo gurin mu mana bayan ku, hatta nakata bisa min nurikum, mu dan ɗausa na hasken ku. Li'anna anwarana tufi, domin hasken mu an riga an ainihin bushe shi, wato an bushe shi. Haka Imam Suyuti ya kawo a cikin Durrul Mansur, wanda hadisi ne wanda Tabarani ya fitar da shi daga Ibn Mardawiya, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare su, yake cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kira mutane a ranar tashin alkiyama da sunan mahaifiyarsu. Wato Allah zai suturta mutane ne, kowa a ran kiyama da sunan babarsa za a kirawo shi. Eh, wani dan wance, wani dan wance, labbaika, wani dan wance, labbaika. Abin da yasa Allah ya kai hikima, saboda wani ba dan babansa ba ne, shi kuma Allah ya san komai, amma dai shi duk wanda uwa ta haife shi, uwar uwarsa ce. Shi yasa ko da al'ani in an yi, idan mutum ya ce cikin matarsa ba nasa ba ne, in an je an yi li'ani, an yi baran-baran, shi dai ɗa zai gaji uwarsa, amma ba zai gaji uwansa ba. Shi ɗa kam tunda ta zo da shi ai ɗanta ne, amma uba ne cikin rikici. To shi Allah zai kira mutane da sunan iyayensu mata, daga ƙarshe kuma ya zo ya raba takardu na haske kamar yadda muka yi magana.
Shine kila lahum, sai a ce da su irji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma bayan ku ku nemo haske. Idan suka dawo, wato wai duniya kenan za su nemi haske, ai an riga an gama, ba fila'uwa duniya. Haula ahlun nar, waɗannan su ne yan wuta. Khada'ullaha, sun yi yaudara, sun yaudari mu'minai, amma shi Allah baka saka yaudaran ba. Wa khada'ahum, sai saka musu. Lamma istanara lahum at-tariqa, lokacin da ya haska musu kan hanya na wannan siradi, fauqa sirada a sama, zannu annahum ghabanu, sun yi tsammanin sun ci banza. Su a tsammanin su tunda an riga an ci ba za su bi rububi ba a yin wannan a lahira. Wa annahum wajadu muradahum, suna gani kaman yanda suka yi sharri da bige na munafunci kamar sun samu muradin su. Walakin in qata'a nuruhum, sai dai hasken su ya riga ya mutu. Na'udhu billahi, Allah ya tsare mu daga wannan, Allah ya tsare mu daga cutar munafunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار، هي مولاكم، وبئس المصير.
Za a zuba su a wuta ne da su da kafirai, kuma azabar wutar munafukai ma ta fita kafirai. Haka Allah ya faɗa: innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Su a can ƙarƙashin ƙasa suke saboda sharrin munafunci, sun wahalar da mu'minai, sun wahalar da mu'minai, shi za a sa su a can ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka idan an sa su a cikin wuta ɗin nan, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: fal yawma, a yau, a yau, la yu'khadhu minkum fidyatun, ba a ɗaukan fansa, ba beli, kuma ba a beli, kuma ba beli fidya, wala min allazina kafaru, su ma kafiran ba za a karɓi belin su ba. Ga da ku da su ma'awakumun nar, wuta ce makomako, hiya maulakum, ita ce majibinciyar lamarin, wa bi'sal masir, tir da makoma idan ya zama wuta ta zama makoma. Allah, amma sai gobe za mu tashi, sai gobe za a tashi akan ta. Tana cewa mutumin da ya tsinci kansa a cikin mutane masu daraja ya kamata ya san shi mai daraja ne. Kar ka jefa kanka cikin mutane kaskantattu bayan kana da daraja. In kai musulmi ne, ka san kai musulmi ne. Kana da imani, ka tabbatar kana da imani. Kana cikin ɗa'ifa ta mutanen kirki, kada wani abu ya yaudare ka kuma ka zubar da wannan kima taka. Shine Allah zai gaya mu mene har yanzu lokaci bai ba ne, ya kamata ku san matsayinku ba. Haka ya kamata kowane ɗan adam ya san matsayinsa. Kowa ya tsaya akan abin da aka ɗora shi a kai: zikirin Allah, salatin manzan Allah, karatun Alƙur'ani, ayyukan alhairi. Kada wani abu ya ruɗe ka je ka saki ayyukan alhairi. Allah ya bar mu cikin ayyukan alhairi, bar masa yana Rasulullah. Yan uwa, daga dukkanin duba lokaci, lokaci ya cin mana, za mu baya sai gobe sai mu dora. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Dangane da waɗanda suke da ainihin tambaya a cikin wato karatutukan da aka yi, za su iya tambaya ma. Ko wani bawan Allah je da ya tambaya, tambayar rashin sanin ta ba za ta cutar da mutum ba, amma ya riga ya yi tambaya din, ya ce a gaya masa sunayen matan Annabi Yakuba, wai mata nawa ne? To mata huɗu ne, kamar yadda na bincika a kai. Mata huɗu ne: akwai wanda ake kiranta Layya, akwai Rahila, akwai Zulfa, akwai Raubin. Su ne matan Annabi Yakubu a taƙaice. Na baka amsa. Ka taba mai tambaya, na ba da lamba ne 07036232721. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.